الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, 27 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 17 ga watan Janairu shekara 2026 miladiya in sahhal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka a Umdatul Ahkam. Yau insha Allah ta'ala hadisan da za mu karanta sun da bayani ne ko suna da alaƙa ne da yadda mutum zai yi azumin nafila da kuma azumin da ya fi falala daga cikin nau'ukan azumi na nafila. A littafin da ke hannuna za mu tashi hadisi na 191, a naku kuma wanda baya da sharhi hadisi na 209. Malam ya ce, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. قالوا: يا رسول الله، إنك تواصل. قال: إني لست كهيئتكم، إني أطعم وأسقى. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare yarda da shi da mahaifinsa Umar dan Khattab kenan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana alwisal. Abinda ake cewa Wisal shine mutum ya haɗa azumi guda biyu ba tare da ya ci abinci a tsakaninsu ba. Misali, mutum ya ɗauki azumi a kafin fitowar alfijir na wannan yinin da ya wuce, to kuma har yanzu da aka kira magrib ya ƙi cin abinci throughout wannan daren, har kuma alfijir ya sake fitowa ya ci gaba da azumi sai gobe bayan rana ta faɗi sannan ya ci abinci. Wannan shi ake cewa alwisal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana wannan. Qalu ya Rasulullah, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, innaka tuwasil, to amma ai kai kana yi, mukan ga ka haɗa azumi guda biyu ba tare da ka ci wani abu a tsakaninsu ko ka sha wani abu a tsakaninsu ba. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inni lastu ka hay'atikum, ai ni ba kamar ku ba ne, hakika ni ba kamar ku ba ne, inni ut'amu wa usqa, akan ciyar da ni akan shayar da ni. Don haka ko da kun ga na haɗa azumi guda biyu, To akwai wata inaya ilahiyya, kulawa ta musamman da Allah madaukakin sarki yake yi mini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ku ba ku da irinta. Wa rawahu Abu Hurairata wa Aishatu wa Anas ibn Malik radiyallahu anhum. Wannan hadisi Abu Huraira da Ummuna Aisha da Anas dan Malik sun ruwaito shi, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ruwaito shi. Wali Muslim, a lafazin Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yarda da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil ila sahar. Idan akwai a cikin ku wanda ya nufin yayi Wisal, ya zamanto kila lokacin shan ruwa yayi amma bai sha ruwa ba, to idan ma har za a lamunce masa yayi haka, sai dai yayi zuwa lokacin sahur. Kenan kaga ba yini biyu yayi ba, sai dai kila bai samu abin da ya ci ba har rana ta faɗi, dare ya sake zuwa, har aka kai lokacin a sahur. Wannan hadisi, daga cikin bayanai da malamai suka yi shine cewa shari'atul islamiyya samhatun muyassara, la anata fiha wala mashaqqa. Ita shari'ar musulunci shari'a ce mai sauƙi wadda babu tsanantawa a cikinta, babu kuma ƙure kai. Kuma wa mushri'uha al-hakim yukrihu al-ghuluwa wat ta'ammuq. Allah madaukakin sarki, wanda shine mushri'uha, mai shar'anta ta, wanda dukkanin abin da ya shar'anta wa bayinsa zaka ga akwai hikima a ciki, ya karhanta ko yana ƙin, yana ƙyamar wuce gona da iri. Li'anna fi dhalika ta'dhiban lin-nafsi wa irhaqan laha. Wuce gona da iri kan sa mutum ya azabtar da kansa, ya wahalar da kansa. Wallahu la yukallifu nafsan illa wus'aha. Shi kuma Allah madaukakin sarki baya kallafa ma wata rai wani abu sai abin da za ta iya. ولأن التيسير والتسهيل أبقى للعمل وأسلم من السأم والملل. Haka kuma kasancewar sauƙaƙawa shi ya fi wanzar da aiki, shi ya fi sa mutum ba zai ƙosa ba ko ya gajiya. Wa fihi al'adalu alladhi wada'ahu Allah ta'ala fil ardi, wa huwa i'ta'u Allah ma talabahu min al-ibada. Haka a cikin sauƙaƙawa akwai wato bayar da ko kuma tabbatar da adalci wanda Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa a kan ƙasa, ya ɗora wa bayinsa, shine abin da aka nemi bawa ya yi na bautar Allah. To kaga idan an shar'anta masa abin da zai iya, wannan zai ba shi damar ya zartar da umarnin da aka yi masa. Wa ita'un nafsi hajatiha min muqawwimatiha. Haka a cikin sauƙaƙawa da tausasawa a cikin ayyuka akwai bawa rai wato abin da take da buƙatuwa zuwa gare shi da kuma abin da zai ƙarfafe ta. Saɓanin idan aka ce taitayin wata ibada har sai ta kai ƙarfinta ya ƙare gaba ɗaya. لهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصيام، وهو ترك ما يفطر بالنهار عمدا. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi alwisal, wato ya ƙi cin dukkanin abin da ke iya karya masa azumi da gangan, fi layali as-siyam, a dararen azumi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam lamma atahu Allah ma lam yu'tihi ghayra, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kasancewar Allah ya ba shi abin da bai ba waninsa ba, yuwasilu bisiyam, wasu lokuta yakan yi alwisal. Faqala sahabatu, sai sahabbai suka ce, innaka tuwasil walana fika qudwa. Ya Rasulullah, ai kai kakan yi hakan, kuma mu kaidan abun koyi ne a gare mu. Wadhalika qabla an yu'allimahum bimaziyatihi alaihim. Wannan sun faɗi haka ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su wato ɗoriya na matsayi da daraja da yake da shi akan su. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inni lastu mithlakum, aini ba kamar ku ba ne, li'anni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, nakan kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni, wa laysa lakum hadha, ku kuma ba ku da wannan matsayin. Dan haka fataqawuna ala alwisal, ballantana ku iya samun ƙarfin da za ku iya haɗa azumi biyu ba tare da cutuwa ba. Wa ma dumtum ragibina fil Wisal, amma in dai kuna da kwaɗaituwa zuwa ga yin wisali din, to faman wajada min nafsihi quwwatan alaihi wa raghabatan fihi falyuwasil ila sahar. Wanda yaji yana da ƙarfi, yana da tsananin kwaɗayi, to sai dai yayi hakan zuwa lokacin sahur, li'annahu ta'khirun li'asha'i, sai ya zamanto kamar ya jinkirta abincinsa ne na dare. Fa yakunu ta'amahu fi layali siyami wajabatan wahida, sai ya zamanto abincin da ya ci a cikin daren Ramadan ya yi rawun ɗaya ne. A cikin Ramadan za a ga muna cin abinci sau biyu da daddare. Mu ci lokacin da muka kai azumi bayan rana ta faɗi, sannan kuma mu ci a lokacin sahur. To wanda ya yi haka zai zamanto aƙalla dai ya ci sau ɗaya. Wa min hukumi siyam at-takhaffuf min at-ta'am, wa min hikami siyam, yana daga cikin hikimomin azumi at-takhaffuf min at-ta'am, shine mutum ya rage cin abinci. Ma'ana daga cikin hikimomin da ke cikin shar'anta azumi, mutum ya saba a shekara yana taƙe cikinsa da abinci kullum. Kafin a sensory organs ɗinsa su gama tace abin da ya ci, su gama aiki da niƙawa da markaɗawa da rarrabewa da distribution, ya ƙara ɗibar wani kuma. To suna ta aiki ba dare ba rana. To Ubangiji mai hikima sai ya shar'anta azumi don ya zamto wannan kayan cikin na ɗan adam suna samun hutu a wasu lokuta. To wannan zai sa idan suka huta za su yi functioning yadda ya kamata ba tare da gajiyawa ba. Daga cikin darussan da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, tahrimul Wisal, wato haramun ne mutum ya yi wisali. Na biyu, jawazuhu fil qadir alaihi ila sahar wa tarkuhu aula. Ga wanda yake ganin shi dai yana da buƙatuwa zuwa ga ya rage cin abinci, to ya iya yi zuwa lokacin sahur, amma dai barin hakan shi yafi. Rahmatu shari'il hakimir rahim bil umma, za mu fahimci rahama jin kai na mai shar'antawa shine Allah al-hakimi mai hikima, ar-rahimi mai jin kai, bil umma, ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idh harrama alaihim ma yadurruhum, ta yadda ya haramta musu abin da zai cutar da su. Abu na huɗu, annahyu anil ghuluwi fi ad-din, fa inna hadhihi shari'a samhatun muqsita. An hana guluwi, ƙetare iyaka, domin ita wannan shari'a a cikin addini, domin ita wannan shari'a shari'a ce mai sauƙi wadda take tsakiya. Tu'tir rabba haqqahu wal badana haqqahu. Shari'ar musulunci tana kula da haƙƙin Allah, tana kula da haƙƙin bawa. Fa innal wajibati ash-shar'iyya wujibat li masalihin ta'udu ila al-'abd fi dinihi wa dunya. Maslahohi ko abubuwa na wajabci da ke cikin shari'ar musulunci an wajabta su ne domin maslaha da take komawa zuwa ga shi bawa ɗin a addininsa da kuma duniyarsa. Wa inna mulahazata shari'i li tilka maslaha hiya sababu fil ijabi ala al-abd. Hakika wajabcin ko kula da mai shar'antawa shine Allah yake yi da yake yi dangane da wa'innan maslahohi na bawa, shine abin da yasa aka wajabta masa da. Abu na biyar, annal wisala min khasa'is nabi sallallahu alaihi wa sallam لأنه الذي يقدر عليه وحده ولا يلحقه أحد في هذا المقام. Ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwisal, amma yana daga cikin abubuwan da shi kaɗai yake banta da su, domin wani baya iya riskarsa a cikin wannan matsayin. Abu na shida, anna ma'ana at-ta'am والشراب بالنسبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث هو لذة المناجاة وسرور النفس الكبيرة بلقاء محبوبها. Ba wai ana nufin abinci na zahiri ba ne ake ɗauka a bashi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun ɗanɗano da karsashi na ransa cike yake da farin ciki saboda haɗuwa ko ganawa da mahaliccinsa. Ibadar azumi da yake yi to ganawa ce da Allah, da haka wannan sai ya bashi wani courage, ya bashi wani motivation, in the sense that bai ma jin ya damu. Irin abin da kai tsarkin zuciyarka bai kai wannan ba, shi yasa da an yi sallah aka ɗan ja karatu sai ka ji kana jin haushi. Ko ba haka mutane galibi suke ba? Ko da kuma ba uzuri, da an ɗan ja karatu sai ya riƙa complain. To amma wanda zuciyarsa take da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji, shi daɗi ma zai rinka ji, domin ai ya san yana ganawa ne da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Kamar yanzu ne sarkin jihar ku ko gwamnan jihar ku sai ya baka appointment, kuna cikin wani close door meeting haka kuna tattaunawa. Ina ganin idan His Excellency ya baka more time, zaka ji cewa is an honor to you, ko ba haka ba? Domin ai ya ma bani kusan awa 2. Har ma idan ka zo kana ba da labari ka ce ka ai ban san gwamna ya ɗauke ni haka ba, kusan awa 2 muka yi daga ni sai shi muna me, muna tattaunawa. Ashe lokacin da kake tattaunawa da shi kana ji cewa wannan wani recognition ne special daga gare shi. To haka ya kamata ka rinka ji duk lokacin da kake ganawa da Allah. To amma kaga galibi ba haka muke ba ko? To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar duniyar ba ta ransa, lahira ita ce a gabansa. To duk lokacin da yake wata ibada sai ya riƙa jin wani karsashi da wani farin ciki. Limadha? Li'annahu yunaji rabbah wa lahu shawahidun fi nas, wa hadha al-ma'na huwa alladhi yahsulu li khalil ar-rahman wa habibi. Irin wannan ma'anar ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan samu wani extra ƙarfi da wani extra farin ciki idan yana ibada, to dama shi yafi dacewa da wanda za a kira sa ɗan gaban goshin Allah, badaɗayi na Allah. Wa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi la yalhiquhu fihi ahad, la yalhaquhu fihi ahad. Ba wanda zai iya kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin. La yalhaquhu fihi ahad. Abu na bakwai, anna ghuruba shamsi waqtun lil iftar. Faduwar rana shine lokacin buɗe baki, karya azumi. Wala yahsulu bihi al iftar kama taqaddama, wa illa lama kana lil wisali ma'ana idha sara muftaran bi ghurubi shams. Ba da ranar ta faɗi ba ne za a ce azumin ka ya karye har sai ka yi abin da ya karya shi. Ko da rana ta faɗi sai kai baka ci wani abu ba, baka yi duk abin da ke karya azumi ba, har yanzu kana nan a matsayin mai azumi. Domin da a ce da rana ta faɗi shi kenan azuminka ya karye, to da ba za a ce Wisal ba kenan.
Abu na takwas, fihi thubutu al-khasa'is lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi akwai tabbatar da wasu keɓantattun abubuwa wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai yake da su. Wa takunu mukhassasatan liqaulihi ta'ala, wannan sai su kasance keɓantattun abubuwa saboda fadar Allah madaukakin sarki: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wannan aya din, duk da cewa aya ce amma, to amma irin wayancan abubuwa wanda suke mukhassasa to za su zama ba su cikin ma'anar wannan aya din. Akwai ɗaiɗaikun abubuwa da ba za ka ce ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ba, duk da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawan abun koyi ya tabbata a gare ku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan aya ce amma, da haka tana da taksisi, tana da khususi, tana da taksis. Shine akwai abubuwan da za su zama exceptions, kamar misali yin Wisal, auren mace sama da huɗu. Idan mace ta zo ta ce ta baka kanta, duk da haka dai sai ka biya sadaki. Amma kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ita ce ta zo ta ce ya Rasulullah, na mallaka maka kaina, to in yana so kawai za a daura aure. Kaga kai ko ba za ka yi haka ba, an gane ko? Da sauran irin wayannan abubuwa. Hadisi na gaba, hadisi na 210 a littafin da ke hannunku. An Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ni kuma a littafin da ke hannuna al-hadith الثاني والتسعون بعد المئة, hadisi na 192. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنت الذي قلت ذلك؟ قلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: إني لأطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: إني لأطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام، وهو أفضل الصيام. فقلت: إني لأطيق أفضل من ذلك. فقال: لا أفضل من ذلك. وفي رواية قال: لا صوم فوق صوم أخي داود عليه السلام شطر الدهر، فصم يوما وأفطر يوما. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa. Ya ce, ukhbiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, anni aqul, cewa ina cewa, wallahi, na rantse da Allah, la asumanna nahar wala aqumanna al-laila ma isht, zan ci gaba da yin azumi a kowace rana, zan ci gaba da yin ƙiyamun laili ba barci a kowane dare ma damar ina raye. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ina faɗar wannan magana. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, anta alladhi qulta dhalik, shin kai ne ka faɗi wancananka magana da aka ce kana faɗa? Faƙultu lah, sai na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad qultuhu bi abi anta wa ummi, hakika na faɗa, mahaifina da mahaifiyata su zamanto fansa a gare ka ya Rasulallah, tabbas na faɗi wannan magana. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fa innaka la tastati'u dhalik, to ai kai din ba za ka iya yin haka ba. Don haka fasum wa afdir, kai dai kai azumi misali yau, gobe kuma sai ka ci abinci ka huta. Wa nam wa qum, haka kai barci a cikin dare, sannan kuma sai ka tashi kai qiyamul laili. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, kai azumi a cikin wata sau uku, kwana uku. Idan da za ka yi haka kadai, ka sani fa innal hasanata bi ashri amsalha, dukkanin aikin ibada kyakkyawa guda ɗaya to ana ninka ladarsa zuwa 10. Wa dhalika mithlu siyami dahar, sai yin azumin kwana uku a cikin kowane wata ya zamar maka kaman kana yin azumi a rayuwarka gaba ɗaya, tunda kowane wata baya wuce kwana 30 a ƙirgen musulunci. To idan ka yi kwana uku, kowane yini ɗaya an baka ladar kwana 10, kaga kenan kamar ka azumci wannan watan ne gaba ɗayansa. Qult, Abdullahi dan Amru dan As ya ce sai nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni la utiqu afdala min dhalik, ya Rasulullah, ni fa ina jin ƙarfi zan iya yin sama da haka. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fasum yawman wa aftir yawmayn, to kayi azumi a yini ɗaya sai ka huta a yini biyu. Kenan a wata zai yi azumin kwana 10, tunda kana ganin zaka iya yin sama da azumi uku a kowane wata. Qult, Abdullahi dan Amru dan As ya ce sai nace, inni la utiqu afdala min dhalik, ya Rasulullah, zan iya yin sama da haka, ma'ana zan iya yin sama da azumi 10 a wata. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fasum yawman wa aftir yawman, to kai azumi a yau ka huta gobe, ka yi jibi ka huta gata, ka rinka tsallake rana ɗaɗɗaya. Fadhalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine irin azumin da Annabi Dawud alaihi salam yake yi. Zai yi a yau sai ya huta gobe, jibi yayi, gata ya huta. Wa huwa afdalus siyam, kuma irin wannan azumi shine mafi falalar azumi. Faqultu, Abdullahi dan Amru dan As ya ce sai nace, inni la utiqu afdala min dhalik, ya Rasulullah, ni fa zan iya yin sama da haka. Faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, la afdala min dhalik, babu sama da haka, ba yarda maka ba kai azumi sama da yau ka yi gobe ka huta, ba a amince ba. Wa fi riwaya, a wata riwaya qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, la sawma fawqa sawmi akhi Dawud alaihi salam, babu azumi sama da azumin dan uwana Annabi Dawud alaihi salam. Shatrid dahari shine yin azumi a rabin rayuwa gaba ɗaya. Fasum yawman wa aftir yawman, dan haka dai kai azumi a yau, gobe ka aje azumi ka ci abinci. Wannan shine ƙololuwar abin da aka amince maka kai. To kaga wannan yake nuna irin karsashi da ƙarfin ibada da shi wannan sahabi Abdullahi dan Amru dan As, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, yake da su. Yana jin cewa shi zai iya yin sama da haka ma da za a ba shi dama. To kuma ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, haka ya kamata mutum ya kasance.
Ya iya ƙoƙarinsa wajen bautar Allah, domin lokaci ne, kuma lokaci ba zai jira ka ba. Wata rana ko da kana so ka yi ba za ka iya yi ba, ko dai ba lafiya, ko kuma ga lafiyar amma wani uzuri ya shagaltar da kai, ya ɗauke maka hankali. Don haka idan mutum bai yi utilizing ɗin lafiya da dama da yake da ita ba wajen bautar Allah, wata rana sai ya zo yana cizon yatsa, yana da na sani, a daidai lokacin da kuma da na sani ba zai amfane shi ba. Mutum ya zamanto yana igitinami, wato yana ribatar rayuwarsa ta yadda ya san me ya samu ya aikata na ibada, menene abun da ya yi achieving a yau, a jiya me ya achieving na bautar Allah. To wannan shi ne alkhairi a rayuwa. Amma mutum ya bar rayuwarsa ta yi ta tafiya hakan, fa ya dai'atal a'mari tamshi sabahlala, rayuwa ta yi ta tafiya babu wani productivity spiritually, babu shi kuma ta fuskar abin da ya shafi wato physical achievements na rayuwa. To wannan ci baya ne ƙwarai da gaske, sai mutum ya zamanto yana hasara. Allah ta'ala ka tsare. Daga cikin darussan da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi, ragabatu Abdullahi bin Amr bin al-As fil khairi wa quwwatihi fihi, irin yadda Abdullahi dan Amru dan As yake da kwaɗayi a cikin alkhairi da kuma ƙarfin hali a cikin ayyuka na ibada. Iz aqsama ala siyami dahri wa qiyami kulli layl, ta yadda ya rantsuwa cewa zai yi azumi gaba ɗaya rayuwarsa, kullum ya kasance azumi yake, haka kowane dare ƙiyamun laili zai yi. Wannan yana nuna maka irin yadda wannan sahabin yake da son ibada, yake da ƙoƙari. Abu na biyu, ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama madal qudrata ala al'amali wa aqibati, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san iya zurfin, iya ƙarfin, iya abin da mutum zai iya yi na aiki, da kuma me zai iya biyowa baya idan ya ƙure kansa, ya ƙure maleji. Id akhbara annahu la yastati'u dhalik, manzo Allah kai tsaye ya ce masa ba za ka iya ba, a ce kullum kai azumi ba za ka iya ba. Bi ma'ana annahu sayashuqqu alaihi wa qad kana, ma'ana hakan zai zama tsanani, zai mishi wahala, kuma haka abin ya kasance. Fa inna Abdallahi tamanna fi akhir ayyamihi annahu law qama ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala amalin yudimuhu wa yaqdiru alaihi. A ƙarshen rayuwarsa, Abdullahi dan Amru dan As ya yi burin ina ma a ce ya kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin da zai iya lizimta kuma ya iya yi, domin ƙarshe abin ya gagare shi. Don haka ba a son wuce gona da iri, ba a son tsanantawa kai a cikin ibada. Addinin Musulunci mai sauƙi ne, sannan Allah yana nufin al'umma ko bayinsa da sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusr, hakika addinin Musulunci mai sauƙi ne. Walan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Ba wani mutum da zai tsananta ma kansa wannan addini face sai addinin ya fi ƙarfinsa, al'amarin ya rinjaye shi. Abu na uku, taqdirun nabi sallallahu alaihi wasallam al'amala bi qudrati sahibi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kaddara, yakan yi estimate na aiki gwargwadon abin da mai aikin zai yi. Id qassara Abdullahi awwalan ala thalathati ayyamin min kulli shahr. Manzo Allah ya dakatar da, ya takaita Abdullahi dan Amr dan As a karan farko cewa yayi azumin kwana 3 a kowane wata. Falamma talaba al-mazid, yayin da ya nemi ƙari, wa ra'a annabi sallallahu alaihi wa sallama fihi ar-ragaba wal qudrata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ragaba da yake da ita da kuma ƙudura, ƙarfi. Ƙala, sai ya ce da shi, fasum yauman wa aftir yauman, to ka azumci wani yinin sai kuma ka ci abinci a wani yinin. Falamma azhara ar-ragabata fi talab ziyada, yayin da sahabin ya sake bayyanar da cewa yana da kwaɗayi ya ƙara yin sama da haka, arshadahu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya shiryar da shi ila afdalis siyami faqal, zuwa ga azumi mafi falala, sai ya ce fasum yawman wa aftir yawma, to kayi azumi a wani yinin sai ka ajiye a wani yinin. Abu na huɗu, anna akhira haddin lissiyam al-fadil huwa siyamu Dawud. Ƙarshen iya abin da mutum zai yi na azumin nafila wanda yake mafi falala, in dai ba na farilla ba, to shine irin azumin Annabi Dawud. Huwa siyamu yawm wa fitr yawm, azumi a yau, gobe kuma a aje a ci abinci. Wa huwa siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine irin azumin Annabi Dawud. Da haka duk yadda mutum yake da kwaɗayi na azumin nafila, to ba zai yi sama da irin wannan azumin ba. Ba a yardan masa ya riƙa yin azumi sau biyu ba sannan ya aje sau ɗaya, ma'ana kenan ya zamanto a wata yana azumin kwana 20 yana hutawa kwana 10, ba a yardan masa. Karanci shine ya raba duk wata ya azumin kwana 15, ya ci abinci a cikin kwana 15 ya huta. Abu na biyar, karahatu siyamid dahar, ashe makaruhi ne mutum ya ce zai yi azumi gaba ɗayan rayuwarsa, li'annahu mukhalafatun liqawlihi sallallahu alaihi wa sallam, domin yin azumi kullum, azumin da ba na farilla ba, kuma mutum ya ɗauke shi har lokacin da zai bar duniya, ya saba wa maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce kai azumi a yau ka huta gobe. Wal hadithu la sama man sama al'abad. Akwai ma hadisi da ke cewa wanda ya yi azumi gaba ɗaya rayuwarsa bai yi azumi ba. Abu na shida daga cikin darussan da za mu koya, samahatu hadhihi shari'a haythu yukrahu fiha at-ta'ammuq wa at-tanattu. Sauƙi da flexibility da ke cikin wannan shari'a ta musulunci, ta yadda aka haramta wato ta'ammuki, shine wuce gona da iri da tsanantawa kai. Wa yutlabu fiha sahula wal yusr, shari'ar musulunci koyaushe ana neman sauƙi ne, li'annahu anshata 'ala al-amali wa adwamu alayhi, domin wannan shi zai baka nishaɗi a cikin ibada idan akwai hutu. Wannan shi zai baka dama ka dawwama kana yi, saɓanin idan ba hutu to mutum zai kasance ya gajiya ko kuma akwai ƙosawa. Hadisi na 211 a littafin da ke hannunku, an Abdullahi bin Amr ibn al-As, an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As radiyallahu anhu ba, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud, wa ahabba salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisfal layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusa, wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahabba siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi a wajen Allah, siyamu Dawud, shine azumin annabi Dawud alaihi salam. Kana wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Sallah mafi soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki ita ce sallar annabi Dawud, irin ƙiyamun lailin da yake yi. Kana yanamu nisfal layl, ya kasance yana yin barci wato a rabin dare. Wa yaqumu thuluthahu. Misali idan ya raba dare kashi kamar a shida misali, to sai ya barci a kashi na farko. An gane? Idan ya barci a kashi na farko, a yanamu nisfal layl, yakan yi barci ne, yakan raba dare biyu sai ya barci a rabi. To amma ba jere yake yin barcin ba. An gane ko? Ga yadda yake yi. Wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusa. An gane? Eh, idan ya tashi sai ya yayi yaqumu thuluthahu, wato sai yayi qiyamul laili a kashi uku ko kuma uku na ƙarshe na farko. Misali idan shida ya raba, to in ya tashi yanzu bari misali a ce awa 6, misali mu doka awa 6 ne, duk da dare ya fi awa 6. To a wannan awa 6 ɗin sai ya kwanta. Idan ya kwanta misali sai ya awa 1.5 yana barci. To in ya tashi sai ya yi me? Sai kuma ya ƙiyamun laili. An gane? In ya yi ƙiyamun laili to kuma sai ya sake komawa. In ya yi barci to kuma sai ya sake tashi, sai ya ɗan yi ƙiyamun lailinsa, sai ya sallah. Domin su mutanen da ba kamar yanzu ba ne. Yanzu kaga mu ba mu yin barci sai 12 ko? 1 ko? To wasu ma har 2 suna kaiwa, wasu har ƙarfe 3 suna kaiwa, ba su barci. To kuma kaga wannan duka shi zai sa ba za ka samu damar yin irin wa'innan ba. Amma idan mutum zai yi barci da wuri, har lafiya sai ya ƙara, zai ƙara samun lafiya a jikinsa. To amma galibi ba mu samun isasshen barci. To haka yake yi. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yakan yi azumi a wani yinin, ya aje ya huta a wani yinin. Na'am. Daga cikin darussan da za mu koya, anna siyama yawmin wa fitr yawmin huwa afdalu siyam bima fihi siyamud dahr. Mutum ya azumi a yau ya huta gobe, ya ta yin azumin sa na nafila akan wannan tsarin, shine mafificin azumi mafi falala, domin sai ya zamanto ya yi azumi gaba ɗaya a rayuwarsa. Na biyu, anna nauma an-nisf al-awwal min al-layl wa qiyamu thuluthahu thumma nauma sudusa afdalul qiyam. Wato barci a kashin farko na dare wa qiyamu thuluthahu, da kuma yin qiyamul laili a sulusin dare, thumma nawmu sudusahu, sannan kuma barci a kashi Na shida, afdalul qiyam, to shi yafi falala. Lima fihi min akhdhi an-nafsi hajataha min ar-rahati aula awwalan, domin wannan zai sa rai ta samu abin da take buƙata na hutu. Ka yi barci, da ka tashi ka ɗan yi ibada, ka koma barci. To sai da za ka tashi, sai ka tashi da me? Da ƙarfinka. Thumma al-qiyamu waqtun nuzulil ilahi. To sannan kuma sai qiyamul laili a lokacin da Ubangiji madaukakin sarki yake sauka, shine a ƙarshen dare ko kuma daga tsakiyar dare. Thumma nawmu sudus al-akhir liyakuna anshata li salati subhi wa azkari. Ya ko mutum ya barci a kashi na ƙarshe don ya zamanto ya fi samun nishaɗi dangane da sallar asuba da kuma zikirorin sallar asuba. Abu na uku, annal ibadata qistun wa adl. Ibada da kake ganinta, wato adalci ne a cikinta tsantsa. Fala yaghfulu an ibadatihi wala yaghlu fiha. Kar mutum ya gafala ya bar ibadar da aka wajabta masa. Sannan wala yaghlu fiha, kar ya wuce gona da iri, ya zamanto yayi a abin nan, yayi ya tsananta ma kansa sama da abin da ya kamata ya yi. Li'anna li rabbika alayka haqqa, Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, shine ya halicce ka dan bauta. Wa li ahlika alayka haqqa, iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka. Ba za ka ce kai ta ƙiyamun laili ba, ba za ka dubi ɓangaren haƙƙi na iyalinka ba. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. A'a, ka zo ma kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, ka ba kowa haƙƙinsa. Allah ka ba shi haƙƙinsa, gangar jikinka ka ba ta haƙƙinta, iyalinka ka ba su haƙƙinsu. Da haka ba tsoron Allah ba ne ka ce ai kai ƙiyamun laili kullum. Eh, wani zai ga cewa ai takawa ce ko? Ba takawa ba ce. Domin addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, akwai flexibility. Addinin Musulunci yana kallon maslaha ta ɗan adam. Duk abin da zai cutar da shi, imma a lafiyarsa, imma a rayuwarsa, imma a wani abu, to addinin Musulunci yana kauce ma wannan. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, ka ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Inna li rabbika alayka haqqan, haƙiƙa Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, shine haƙƙin bauta masa, domin dama dalilin da yasa ya halicce ka kenan. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Duk wanda bai bauta wa Allah ba, to bai sauke haƙƙin da ke kansa ba. Kamar kai ne ka ɗauki mutum, ka kama masa gida, ka rinka ba shi abinci, ka ce ga aikin da kake so ya yi maka, sai kuma ya ƙi. Kaga bai sauke nauyi da yake kansa ba. To haka ne Allah ya samar da kai domin bauta masa, to kuma wajibi ne ka sauke wannan haƙƙin, kuma wajibi ne ka fifita wajabcin wannan haƙƙin akan komai. Wa in kana yanzu rayuwa ta kasance mutane sun fifita akasin abin da aka halicce su domin sa, shine bautar Allah. Sai suka ɗauka cewa neman duniya da tara ta shine babban abin da ya kawo su duniya, shine primary assignment nasu, tare da cewa yaudarar kai ne mutum yake yi. Mutum yana yaudarar kansa, domin ko da ya samu duniyar, to ba zai dawwama ba, dole zai tafi ya barta. Duk abin da ya tara, wata rana dai tafiya zai yi, ko abin ya ƙare yana raye, ko kuma shi ya ƙare ya bar dukiyar, ko ya ƙare ya bar matsayin. Amma tare da haka kuma sai prioritizing ɗin wannan abin, Sai kuma ya ɗauki abin da shi ne tabbas, rayuwa bayan mutuwa, sai ya ɗauka wannan kuma is less important. To kaga iyakar yaudarar kai kenan. To kuma yanzu haka duniya take, mun ruɗu, muna yaudarar kanmu, ga gaskiya kiri-kiri amma muna gaya ma kanmu ƙarya, ta yadda muka fifita duniya akan me? Akan lahira. Kuma lahirar ita ce tabbas, ita ce dole sai an je. Ita duniyar koyaushe ana iya intikali a barta. Wali ahlika alayka haqqa, haka hakika iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Wali jismika alayka haqqan, haka lafiya a gangar jikinka na da haƙƙi a kanka. Qala Shaykhul Islami Ibn Taymiyata, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara yi masa rahama, Allah ya masa rahama, ya ce, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya ce, ash-shar'u ja'a bil adli fi kulli shay, wal israfu fil ibadati min al jawr alladhi naha anhu ash-shari'. Shari'ar musulunci ta zo da adalci, equality, daidaito a cikin dukkanin wani abu da ka sani. Wal israf, wuce gona da iri ko tsallake iyaka, da guluwi fil ibadat, a cikin ibada, min aljawr, na daga cikin zalunci, alladhi naha anhu shari, wanda mai shar'antawa ya hana. Shi yasa da mutum zai lizimta ma kansa cewa kullum zai ta yin sallah a cikin dare, ba zai yi barci ba, kuma da rana ba zai samu lokacin da zai rama wannan barcin, to ya yi zalunci. Wa ya zalunta? Ya zalunci kansa, kuma shari'ar musulunci ta hana ya zalunci kansa, kuma a wajen Allah wannan ba daidai ba ne. Da mutum zai lizimta ma kansa cewa kullum azumin nafila zai dinga yi, ba zai taɓa aje azumi ba, nan ma ya yi zalunci. Domin wato akwai buƙatar a ce yau ya aje ya huta, gobe ya yi azumin. To sai ya ce shi kullum sai ya yi, don yana so ya ƙure maleji wajen bautar Allah. To nan kuma sai ya zamanto ya yi zalunci, tare da cewa shi yana ganin ya yi bajinta ko, to amma zalunci ya. Wa amara bil iqtisadi fil ibadat, Allah ya yi umarni da wato moderation a cikin ayyukan ibada, shine ya zamanto tsaka-tsaki, kai baka ƙure maleji ba, baka kuma gaza inda aka ce ka kai ba a cikin dukkan ayyukan ibada. Wali hadha, saboda wannan ne, amara bi ta'jilil fitri wa ta'khiris sahur. Allah ya umarni da a gaggauta yin buɗe baki a kuma jinkirta sahur. Ai da a ce wuce gona da iri a cikin ibada abu ne da ake so, sai a ce to tunda azumi kake yi kar ka sha ruwa sai wajen ƙarfe 8. Asali dai ƙarfe kaza ake shan ruwa, misali a ce 7:45 ko a 6:45 ko 6:50. To amma idan ka kai ƙarfe 8 kana da extra lada, da sai a faɗi haka. Amma sai ba a faɗi haka ba, sai aka ce kama gaggauta shan ruwan ma damar rana ta faɗi shine sunna, shi zai sa ka samu extra lada. Haka sai aka ce a jinkirta sahur, da sai a ce ana so mutum ya kame daga yin sahur misali 5:40 ko 5:35 matsalan. To amma idan ya kame ƙarfe 5 daidai to zai samu extra lada. Kaga da psychologically sai mu faɗi wannan. To amma sai aka ce a'a, a nan gurin kuma an fi son ka ne ka jinkirta shi. An gane ko? Ka kammala dab da lokacin da alfijir zai fito.
Wa naha anil Wisal. Yana daga cikin abubuwan da ke nuna flexibility na shari'ar Musulunci, an hana mutum ya haɗa azumi guda biyu, ya ce ba zai ci abinci a tsakaninsu ba, kuma haka nan da gangan. Idan ya nemi abin da zai cin ya rasa, ya nemi abin da zai sha ya rasa, sai ya ga to kawai bari ya azumin, to wannan wani abu ne daban, dole ce ta sa ya haɗe. Fal'adlu fil ibadati min akbari maqasid shar'i. Adalci, moderation a cikin ibada na daga cikin mafi girman manufofi na shari'a a cikin ibada ta shari'ar da shari'ar Musulunci ta zo da su. Wal amru al mashru'u al masnunu jami'uhu mabanahu ala al adl wal iqtisad wat tawassul alladhi huwa khairul umuri wa a'laha. Dukkanin al'amurra na shari'ar Musulunci da dukkanin wasu tsare-tsare da dokoki da shari'o'i, to za ga Musulunci yana kiyaye moderation. Ya za a samu an ɗan daidaita abu haka, ba a tsananta ba, ba a kuma yi sakaci da yawa ba, domin ya zamanto an tabbatar da manufofi da kuma tsayawa a tsakiya a cikin dukkan al'amurra, wanda wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi matsayi. Abu na huɗu na ƙarshe, أن الله تبارك وتعالى يتعبدك بأنواع كثيرة من العبادات. Allah yana bautar da kai da nau'ukan ibada daban-daban. فإذا أوغلت في نوع منها تركت الباقي. Idan ka yi guluwi, ka tsallake inda aka ce ka tsaya, ka tsananta ma kanka a cikin wata ibada, to sai ka kasa yin wata kuma. Misali, yanzu mutum ne tun da aka gama sallar isha'i sai ya fara ƙiyamun laili, yana ta yi har sai can bai fi saura minti 30 ba ko awa ɗaya a kira sallah, sai ya ce bari ya ɗan kwanta. Kaga ƙarshe ba zai samu me ba, ba zai samu asuba ba. Kaga tsananta ma kansa da yayi sai ya bayi zuwa ga bai yi wata ibadar da aka wajabta masa. An gane ko? To shi yasa ake son komai ka ɗauke shi wato daidai wa daida, abin da zaka iya. Fayanbaghi ibqa'u shay'in min al-quwwati li sa'ir al-ibada. Dan haka ya dace wato ibqa'a shay'in, a bar wani abu, min al-quwwa, na ƙarfi, li sa'ir al-ibadat, ga sauran ibadojin. Kama anna al-ibadat allati ala al-insani min ma'ashirati ahlihi wa ziyarati asdiqaihi wa talabi ar-rizqi fi dunya. Malam ya faɗi wata magana mai kyau. Malam ya ce kama annal ibadat allati ala al-insani min ma'asharati ahli, kamar yadda nau'ukan ibada da suka zama wajibi akan mutum, misali zamantakewa da iyalinsa, ahalinsa, wa ziyarati asdiqaihi, da ziyarar abokanansa da makusantansa, wa talabir rizqi fi dunya, da kuma neman arziki, abin da za a ci, abin da za a sha, wa muhadathati auladihi wa naumihi, da kuma ya riƙa samun lokaci yana ɗan yin fira da 'ya'yansa, da kuma ya samu lokaci ya riƙa yin barci. Duka wa'innan nau'ukan ayyuka, idza nawa bidhalika al-ajr wa ada'il huquq, idan mutum ya ji a ransa cewa wani haƙƙi ne Allah ya ɗora masa yake so ya sauke, to sai Allah ya rubuta masa lada. Kenan hatta barci, kana jin cewa to ya Allah ya halicce ka kuma ya yi programming ɗinka dole sai ka yi barci, to bari ka kwanta a bisa wannan tsarin da Allah ya samar da kai a kai, wanda baka iya canza shi, kuma bari ka kwanta don ka samu ƙarfi idan ka tashi na sauran ayyukan ibada, to sai a rubuta maka ladan barci. An gane? Zaunawa da za ka yi da iyalinka a ɗan yi fira, idan ka ji cewa wannan wani haƙƙi ne Allah ya ɗora maka, sai a rubuta maka lada. ‘Ya'yanka ka ɗan zauna da su haka wani lokaci, ka riƙa jin cewa wannan wani haƙƙi ne, shi ma sai a rubuta maka mai lada. Fita neman abinci da abun sha a kasuwa ko a gona ko a ofis, kana ji a ranka cewa to ya Allah ya halicce ka kuma ya tsara halittarka A bisa wani tsarin da dole sai ka ci sai ka sha. To bari ka fita don ka samo abin da zaka cin da abin da zaka sha ɗin, don ka samu damar da zaka iya yin bauta da Allah ya wajabta maka. To sai ya zamanto hatta neman kuɗinka ibada ne. To amma da zarar kana jin ai kai duniya ita ce wani abu a wajenka, dama can ba bautar Allah ne a gabanka ba, ba shine primary assignment ɗinka ba. To sai ya zamanto duk buge-bugen da kake ba lada, inda kuma za a samu ladar baka ma samu kayi ba. Allah ka tsare mu. Kanat hadhihi al-ibadat, kanat hadhihi al-adat ibadat. Sai wa'innan al'adoji, ma'ana abubuwan da ake yau da gobe, sai su koma mai ibada. Fa fadlullahi wasi'un wa birruhu kabir. Kai, falalar Allah dai da yalwa take. A ce hatta cin abinci, hatta zaunawa ka tattauna da iyali, hatta kaza, hatta kaza, duka in ka tsarkake niyya za a riƙa rubuta maka lada. Sannan kuma ka samu cewa wato lokacinka bai tafi haka nan ba. Kai, falalar Allah da yawa take. Sannan hanyoyin da ake yi wa Allah da'a suna da girma, amma fa sai ga wanda ya sani, ga wanda ko dai ya je makaranta, ko ya karatu, ko ya je inda ake karatu, ko ya tambaya, ko ya je inda zai karu idan ya ji wani abu wanda zai amfanar da shi. Insha Allah ta'ala a nan muka zo ƙarshen wannan, kuma a nan za mu dasa aya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis-sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum.